Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zantawar da aka yi da Nasir El Hikaya tare da shahararren ɗan ta'adda mai suna Shatibi na jihar Zamfara, wanda yake a yankin Anka, wanda yake tutiyar cewa yankin Anka nasa ne. A cikin zantawar ya bayyana cewa zai bar manoma su noma, sannan kuma zai ƙyale masu haƙar zinare su haƙo ma'adinai. Duk da yake waɗannan kalamai da ya furta, ya furta su ne bayan sharaɗi da ya sawa su ‘yan wato masu haƙar ma'adinai da suka je za su ɗebi kayayyakin su ya hana su ɗiba. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da zantawar da shahararren ɗan jarida Nasir El Hikaya ya yi da Shatibi. Kowa riga ya san cewa Shatibi wani fitaccen ɗan ta'adda ne a jihar Zamfara da ke yankin Anka, wanda ma har yana tutiyar cewa yankin Anka ɗin nasa ne. Domin a cikin wannan zantawa da aka yi da shi ya bayyana cewa zai bar manoma su yi noma. Wannan kalma ce da ya kamata mu ɗiga mata alamar tambaya kuma mu faɗaɗa magana a kanta. Asalin tattaunawar, kamar yadda na fahimci zancen, masu haƙar ma'adinai sun je za su haƙi ma'adinai a wannan lokaci a wannan waje, Shatibi ya hana su. Bayan ya hana su, ya sanya musu sharaɗin da zai sa ya ba su shine su je su nemi ɗan jarida Nasir El Hikaya ya fito wa 'yan ta'adda bayanin dalilin da ya sa ake ba da labarin irin adadin mutanen da Fulani suke kashewa, amma su Fulani idan an kashe musu mutane ba a faɗin wannan adadin, ma'ana kamar ana ɓoye adadin mutanen su da ake kashewa. Wannan shine sharaɗin da Shatibi ya sanya musu, kuma shine dalilin wannan zanta da aka yi da Nasir El Hikaya. Kafin mu nazari akan wannan batu, bari mu sanya muku bidiyon ku kalla, ku ji gaɓuɓuwa masu muhimmanci da suke cikin wannan zanta, wacce da kanku za ku iya fahimtar abin da muke so mu faɗa tun gabanin mai magana akai.
Gani an dora, ban yi zaton cewa rasuwa yi bai ana malam Allah ya
Kana lafiya?
Lafiya jama'a, lafiya.
Lafiya lau, ba komai.
Wadalla.
Yawwa, Alhaji Nasiru Adamu El Hikaya ne.
To, El Hikaya ne.
Lafiya lau, Alhaji Shatibi.
Ya garin ku?
Lafiya lau, ba komai, mun gode Allah.
To, wadalla.
Ya ai an ce mini sai irin yanzu ake samun ka ko da safe haka.
A da rana, tun da rana dai ana samu na yanzu.
Yawwa, ikon Allah. Eh, daga nan kuma in ka fita daga wajen sabis kuma ba a samun ka.
Eh, daga nan kuma sai gobe don ni daji ne.
Yayi, ai to dama inda babu wannan network ne ai ba zai wa samu mutum ba dama.
Eh, gaskiya ne, haka ne.
Ya mutane masu aikin haƙar zinari suka sai na musu magana cewa kana son mu tattauna da kai.
Eh, sun zo su ɗauke su kayan su ne hana su.
To.
Nace in suna son kayan su to mu tattauna da kai, in ji a wai mi hilani na yi maku da ba ku haɗin abin da aka yi masu, su ba a taɓa kai ƙorafin abin da aka yi masu ba.
A to ai Alhaji, ai suke man ai na ga suke bayanin abubuwan da ake wa Fulanin nan don a ƙara sani, in ma dai ana ƙwarar su ne mutane su ƙara fahimta.
Ana ƙwarar su a yan lita. Saboda kaga su ake kashewa, kuma su aka kullum ana cewa suna kashewa. Su an kashe mutum 50 sun ka kashe guda, za ka ji ana haɗin guda ɗin nan, amma su yanzu na fa duka duk yaran da annan sama da 1000, amma in ka samu 10 masu uwaye ka samu, duk marayu sun yawa.
Amma ni wa Alhaji Shatibi min bayani, wai wannan abun na dajin nan menene asali, me jawo ne abun ya kai har ga haka? Da ana zaune lami lafiya ai.
Wala kabilanci ne dama wannan maharin abun gade daga noma har ya kai haka. Da zo a fara mashekarin hilani a nome, sai a kore su a ce su canza waje, sai su canza ne har abun ya kai kuma an ka fara kashe su. Duk yara kawai ba a barin kasa ai lokacin da masallacin juma'a ma hilani ba su zuwa, lokacin ana zaune lahiya ko. Ba a sai yara sun zo masallaci sai a faɗaɗo a kame su a kai a sake su, an ka kai an ka kama ba a saki. Daga nan ma duka sai muka koma daji, muka bar zuwa gari gaba ɗaya, ba mun ka ƙare da lalurar gari.
To kaga daga nan sai makamai na shigo, shi kenan daɗa abin sai ya zama haɗa. Sai gwamnati ta shiga ma 'yan banga ta ware Hilani. Yanzu 'yan sa kai ko mutum 1000 na taho da makamansu za su zo gari kamar Anka ko Bukuyum su sha mai gidan mai. Su zo gidan emiya, a'a ba su ba kuɗi ma ana ba su, amma bahilla ce ko bai da bindiga, bahilla ce biyu ma in sun kawo babura an ka ga su kashe a. To kaga wannan abun yana wucewa.
Zai wuya wato, amma ai abun matsalar wannan ya kashe wannan, wannan ya kashe wancan, ai ya nuna babu riba kenan a wannan al'amarin ka ta kowane ɓangare ba.
Mu ba riba, mu dole ce ai ba wai zaɓin kanmu ne ba. Saboda kaga wanda duk gwamnati ta shiga ma guda shi bai gajiya da faɗa ko.
Na'am.
Tun muna koyo sai gwamnati ta shiga ma 'yan sa kai, kaga yanzu har mun ba koyo mun ba tsoro yanzu. Duk ma da za a yi sai dai a yi yanzu, kaga mun ba tsoro. Kaga haka nan ba ci riba ga ƙasa duk ta taɓarɓare, yanzu noma ya yi wahala.
Yawwa, wannan ma ina son mu yi maganan nan, wato idan kuma manoma waɗanda suke zuwa daji suna noma suna tsoron shiga saboda kar su gamu da mutane irin ku su sace su ko su halaka su, kaga za ya samu yunwa kenan a ƙasa ai.
Wallahi akwai yunwa, to ai mu ma ba a barin mu shiga gari, kaga ba mu barin a shiga daji, amma da ba kabilanci aka yi ba da yanzu an ga haɗa har ya wuce.
Kabilanci tsakanin Fulani kenan da sauran mutanen yankin kake magana ko me kake nufi, Alhaji Sadat?
Eh, kabilanci kamar yanzu ni kaga bahillacin daji ne, yanzu bahaushen gari shi bai so na, ni kuma sai in ga ba zan iya bari ya yi man reni ba, sai in ya kashe man ni ma in zo in rama. Ko na kore shi wata ran sai gwamnati kuma sojoji su haɗo da su su taho a ƙara faɗa, kaga ai kabilanci, amma da rabawa ne aka yi da yanzu ai an raba faɗa ko.
Yawwa, to in haka ne ai ni da na ɗauka abun ma tsakanin, na ji daɗi da kace Fulanin daji, akwai Fulanin gari ai waɗanda su ma ba su tsira daga hannun mutanen ku ba.
Eh, na garin ma su ma ai ganin muka tun da an bar su gari suna ta yin wada suka so, kamar da haɗin bakin su duk aka so a kakkashe mu ko.
Yawwa, to a tarihin an duba, wato Alhaji na so mu samo hanyoyin da mutane za su ƙara fahimtar wannan al'amarin ne. Fulani ana danganta su da addinin Musulunci sosai, zai wuya ka samu Bafulatani wanda ba musulmi ba ne. Kuma an san Musulunci ya koya wa mutane su riƙa rungumar ƙaddara su zama mutanen kirki. Amma ku kuma kun ce an muku laifi kuma har yau kun kasa yin haƙuri da rungumar ƙaddarar abin da ya faru ai.
A'a, ai ba a bari muna ne ba, shi yasa abba mu bari ba.
Na'am.
Yanzu don ka ce ka bari ka rungumi kaddara ka yi hankuri, ka ji dan uwanka ya bi hanya an kame shi an yanke, ko matarka ko wani babanka ko wani kaninka ko wanka ya zo kasuwa an kashe shi. Wala masu wannan kashe-kashen yanzu ba wai batu wai ko sata ko wani abu, kawai haɗa ne dai aka yi na ƙabilanci.
To, yanzu bari za mu nemi shawarwarin ka kai ka ba wa jama'ar gari ko kuma in ce gwamnati da sauran mahukunta shawarin yadda za a yi a magance wannan al'amari a zauna lafiya. Waɗannan abubuwa dai kamar guda biyu za ka faɗa waɗanda ya dace a yi.
A ni shawarorin da nika don gwamnati ita a riƙe da wanga abu da yanzu ya wuce. Da gwamnati ta bayin kabilanci a kama wanga a kashe, a kama wanga a haɗa da 'yan sa kai. Ya zan wanda ya yi laifi shi za awa kawai a ware, wanda bai yi laifi ba a bari mai, kuma a kama mutane ana ɗaurewa ba dalili. Wani ko ya bari ya bar daji ya koma gari sai a kame shi a ɗarme, daga wanda za a ci miliyan 20 10 a ce a tashi duk abin da aka gare sai an care shi, da an sako shi dole ya dawo ya yi daji, ya taho kuma daga nan bai ƙara yarda da shawarar kowa.
Eh, na fahimta. Eh, to
Idan ka gani yanzu waɗanda a karkashi na waɗanda duk an kashe masu iyaye, gaskiya ban san nawa ne ba.
Yanzu kamar jama'ar ka, kamar mutum nawa kake da su tare da kai a nan daji?
Wallahi ni ban san ko nawa ne ba.
Amma dai suna da yawa, zuga ce guda wacce in ta zo za ta yi ta da gari gaba ɗaya.
Gaskiya wallahi zugar na in dai har ma in ba su su tafi gaba ɗaya, gaskiya Zamfara wai duk garin da ya tare su ba a rabuwa lahiya.
Tab.
Don dai muna haraka mu ko yanzu muna da raguwa ta Hilani, muna raga ma wasu wurare da dama, amma in ba don haka nan ba wallahi duk local government ɗin da Zamfara ba hadda ba mu iya bi.
Kuma ba kwa shakkar komai?
A'a, muna shakka, kaga wanda duk da rai ai yana shakka, amma dai shakka ba ta hana a tafi in an kai muna laifi.
Eh, wato ni abin da yake ban mamaki, an san irin wannan lamari ko a je a yi nasara ta wannan harin ko kuma a dawo ba rai, komai yana iya faruwa ai.
A mu inda an ka kashe muna ɗan uwa yanzu dai, tun ba yanzu ba tsayin da muke da mun ka ga abu ya kai ko a to ko in mun ka tafi ba mai dawowa sai mun tafi.
Da can
Don ya don gara mu tafi can mu mace can da a ce a ta kashe mu muna gani, gobe a kashe wanga ba a yi komi ba, jibi kuma a tafi a bi wanga da gudu shi ma a kashe shi, kaga gara ma ku hito ku gamu da mutuwa in ita ce. Allah dai shi ya san mai ƙararin kwana maza ko.
Yawwa, akwai wani labarin da na tambayi wani wanda ya tuba daga wannan lamari na satar daji ɗin nan, ya ce min taurin kai ne kawai, ba wani siddabaru ko magani kuke da shi ba, kawai irin taurin zuciya ne kawai ya same ku kuke amfani da shi, ba ku da wani magani ko wani abu da yake taimaka muku.
Mu ba wani magani, kawai zaluncin dai da aka yi muna ya yi muna yawa, mun ka ga ba mu iya hankuriya. Ko dai akwai masu shiddabaru, kai mu ni dai ban shiddabarun komi. Amma ka san mutum bai iya tara mutane, kowa bai san wanda yake ba, amma dai ni zaluncin ɗaya da aka wa Hilani ya wuce oba, ya wuce hankali, saboda yanzu ko Bahaushe in dai tare yake da Hilani, ko malami ne kashewa aka yi, ko mahauci ne kashewa aka yi, ko likita ne, in dai tare yake ainihi tare da Hillani sosai, to ba wanda aka bari. To ya za a yi Hilani su gane? Ba wani taimako da aka yi masu ta sashen gwamnati, kuma ba wata tsawatawa da aka yi, kuma in an kashe su ba a haɗi. Kaga ya samu damuwa ko.
Yawwa, to kai kamar a taƙaice ba mu tarihin abin da ya fara faruwa da kai yasa har ka zama cikin waɗannan mutane da ake shakka a dajin nan.
A ni na inda ka ga yanzu na inda nike, inda ne an ka haihe ni. Amma iyaye na duk an kore su sun bar ƙasa ga tuntuni tun lokacin yanke-yanken mutane. Kuma kai ba wani abun gane ba, mutane iyaka kasan in suna ganin ku kuna ga wuri suna son wurin ku, suna so su anshe shi. Don ni Hausawan garin mu duk ana iya tambayar kowa wanda duk ni taɓa koran ma wani abu ya yi magana gada ya yahe mana. Wala kowa ban tsoron ya yi magana da shi ga haka nan. Amma da mutane na saka mu gaba duk sai da sun kawace muna gidajenmu, kuma gari ne mai yawa.
Wanne ne asalin ƙauyen ku ne, Alhaji Shatibi?
Sunke.
Zunke, Zunke, eh, sunan garin kenan.
Eh, nan wajen Makakari ba, amma local government ɗin Anka ne.
Da kuna zaune lafiya a wajen, kuna kiwo, kuna da dabbobin ku a wajen?
Muna kiwo, muna noma, ko yanzu kuma haka nan muke, kuma mutanen sun ka zo sun ka sa mu gaba. Yanzu ba mu da tsohi iyaye ko guda, ba mu tare, yara ɗaya ne duk an kore su, wasu an kashe.
To ai
To kaga kuma duk na Zamfara ga duk abokanmu ne, duk wanda ka ji ya daɗe sai dai abokinmu, ba wani wanda uba ko sai dai daga aboki sai ƙanne, ba wasu tsohi na sama.
Eh, shi yasa in an ga hotunan kuma za a ga matasa ne, yara yara yan shekara 20 da wasu duk ba a fi 30 zuwa 30 da wani abu yawancin mutanen nan naku.
A ni dai na 30 da ko shidda.
To ai shi ne 30 da wani ɗan abu ɗin, ai ba wanda ya yi 40 a cikin ku gaba ɗaya ma ina jin.
A ba wanda ya 40, daga mai 25, 30, 36 geji.
Akwai lokacin da ake ritaya daga wannan harka ta barayin daji?
Mu ai na gari ne ka ce muna barayi, wala mu ba sata muka.
To me kuke, Alhaji Shatibi, in ba sata ba kuna cikin daji kullum?
A'a, ni yanzu ni tattaro ma dukiya ta ba lalura ta gane ka ba, in dai sai ka tsaronta.
Eh.
Ni daji dai muke ba mu yarda a anshe muna garinmu, sai dai haka nan daɗa waɗanda aka kashe ya guda guda, kaga kuma wanda Allah ya tsare shi kuma an kashe ɗan uwa ne ya tafi ya ramu, in an kashe guda mu tai mu kashe 50, kaga ba riba.
Tab. A bakin rai ɗaya na zuwa, Alhaji. A bakin rai ɗaya a kashe 50.
Eh, to ai yanzu an taho da sojoji, kaga mun san ba mai ba mu da kowa, an kashe muna mutum guda, sojoji sun koma su sun ba ƙauyen nan, muna bari ne. Wala mu an ma kaga mun kashe 50 ba mu samu da muka so ba, don mu ma taho da an kai ba taho da niyya a ko guda ba.
Wato wani abun da ma ne yake ban mamaki, in an duba da makiyayan nan matasa ne da 'yan sandunan su a hannu, suna nan suna kiwo a daji, in ka gamu da su ka gaishe su ma watakila har kyauta ma sai su yi maka, waɗanda suke zuwa su zauna gonakin mutane. To amma a ce mutum ya ɗau bindiga iya harbin mutum ya mutu bai damu ba, ni abu yana ban mamaki a yanzu.
Wala akwai mamaki, don kaga daure mun ka zanna gona, mai gona har da abinci yana kai muna mu mai taki. Kaga kuma bindiga dai ba nake ka haifa ta ba ko.
Ko kaɗan.
To ka ko ga makin lambar da ya sa bahillaci ya sai da nage sau bindiga la makin nan mai yawa ne. Don mu in dai za a kashe ɗan uwan mutum, to wala ko mina ne yana iya batawa don ya kare kai ne. Kuma mutane su shige su da su aka harakoki kuma, amma in faɗi a faɗi ne mu za a ta faɗi na garin kuma ba a faɗin su Hausa wanda a gari. To kaga mu wannan muna ganin ana yi muna wariya.
A Alhaji Shaɗar, da an yanzu inda ana son a zanta da kai gaba da gaba, za a iya gamuwa da kai a wani waje?
A ni abin da ya sa ban so a gamu da ni wani waje, ni ban so a ɗaukan bidiyo a tattallata ga duniya.
Amma dai a sautin nan dai ka yarda a iya hira da kai ta murya ta sauti.
A haka na da kuma wanda ya sani ya ji murya ta sanni ne, amma dai ni a ta yaɗa ni bidiyo kan nan ban so ne, tun da dai ni ba son kaina ne duka wannan ba, dole ce.
Na'am. Akwai lokacin da kake tunanin za ka dawo gari ka zauna ka daina waɗannan abubuwan?
Ya ni gari ko gobe in an ka bar cutar mu yana koma gari.
Yawwa, domin rayuwar dajin na wani.
Ba inda ni so irin gari yanzu.
Ya haci wato abin da yake ma yanzu a damunan nan da Allah ya kuke ku rayuwa cikin dajin nan ne?
Ai rayuwar damuna ga yanzu ta hi daɗi bisa ta rani.
To.
Saboda yanzu ni'ima ce ko ina daji ya hi daɗi yanzu, ko ina inuwa ce kuma ga ruwa ko ina ba zahi.
Ya amma ruwa yana muku dukan tsaye.
Ah, to ai wannan bai da damuwa, dukan ruwa ai da dama bai da matsala.
Sannan
amma kaga ga rani akwai damuwa kala kala.
Ok, ba wajen fakewa, ba wajen buya, ba bishiyoyi sosai haka misali.
Akwai saboda ba inda aka fahimta, amma inda wurin fakewa wanda a daji in ka ga ya mutu sai dai in ƙara kwana.
Eh, Alhaji, bari in sake buga ma, network ɗinka yayi rawa kaɗan, bari in buga ma dala nan da second, bari in sake kashewa na buga.
Aha.
Oh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, yawa hotline ka ya dawo yanzu.
Kana ji na yanzu ko?
Eh, ina ji sosai ma kuwa.
To madalla.
Yanzu Alhaji, akwai wasu mutane yanzu haka a hannunka waɗanda aka kama suke neman komawa gida?
Yanzu?
Eh.
Ai ni gaya ma gaskiya kana yarda ko?
A sosai ma kuwa.
Wala ni duk ranin ga ni tun bara da dokan nan da an kafa ana son a kule mutane.
Ni to da an ka buɗe kasuwa ban ƙara kamo mutum ko guda ba a kamo a tsare.
To ya kake gudanar da rayuwarka, ya kake samun kuɗi?
A yanzu shanu nika sai da yanzu akwai kasuwa.
Eh, kana iya zuwa da kanka ko turawa kake ta dabaru?
A'a, sai dai in aika. Yanzu muna da kasuwan na kusa gare mu, amma ba da an ka rufe ba inda kasuwa take. Sai dai in tura a kamo man irin mutum 300, 200 in tsare. Wani bi ma za su kai 1000 kayan a sallame su.
Cap, babbar magana. Mutum 1000, ai ko da naira dubu dubu 5,000 5,000 za su bayar ba ƙaramin kuɗi ba ne ai.
To kaga komi baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu ko.
Gwamnan jihar Zamfara?
Shi ko bai son mu samu kuɗi tun da bai son mutane da bai rufe kasuwan ne ba, wahalar da an kai bara ai ba a yin ta ko. Don ba sai ya rufe kasuwa ya kai yaƙi da mu ba tun da mun san ba ya son mu, amma sai an ka rufe kasuwan ne kaga dole talaka na gehe su sha wahala, su sha matsin lamba.
Eh, amma ni dai roƙona da za a bar wasu daga manoma su yi noman su kar a tsangwame su a wannan yankin saboda su samu abinci, talakawa ne su ma.
Wala kan wurin kuma ana samun abinci don dai ba mu gyara ba kawai, da noma ya noma akwai waje ne.
Eh, da Allah a bar manoma su ci gaba da harkar noman su.
A yanzu manoma in sun yarda ko sojoji za su taho a gare mu ba su biyo, wato mu ma ba ruwanmu da su, sai su tsaya su yi noma su bi abin da sun kaci, amma in an ka taho da su to in bayan an koma mu ma mun ka wayo kaga suna da lalura babba.
Wato ma'ana manoma su taho su kaɗai su yi noman su kar su taho da wasu jami'ai.
Eh, amma in jami'ai ba su taho a gare mu kaga ba ruwansu da wannan harkar gwamnati ce, su bar su su taho.
Eh, na fahimci abin da kake nufi.
Don kaga ne soja bai iya ma shiga ta saboda ko maciji na koro shi.
Eh, to ai Alhaji irin ku ba kwa ma shakkar sojojin ma.
A'a, kowa na shakka soja, amma dai shi ma na shakkan mu, kowa na shakka wani.
Alhaji, a ƙarshe menene saƙonka ga mutanen jihar Zamfara da sauran wannan yankin na arewa maso yamma?
A ni saƙo na su bari a zanna lahiya, su taimaka ma talaka, su bar wariya, wanda kuma ya kiya ya ƙi zanna lahiya kaga sai a san hanyar bi da shi, wanda kuma ya zanna lahiya a bashi ya zanna lahiya da jama'a.
Shikenan.
Su kuma masu sa kai su aje sa kai su yi noma, su kuma hilani su kama kiwon shanunsu su bar zuwa ga manoma, sai a zanna lahiya.
Shikenan, muna fatan a wayi gari a sake komawa haka da yardar Allah.
Za mu ma muna hata haka nan, don ni gari nika so nika in koma Gusau in huta.
Wai da gaskiya Alhaji kuna sallah haka, kuna azumi, kuna yin abubuwa irin na sauran mutane?
Wallahi mu duk musulmai ne, mu ba mu ma tare da wanda bai sallah.
Ku zauna ku yi sahu ku yi sallah har ku yi addu'a kuma sannan ku ɗau bindiga ku yi ƙauyuka.
Ko da aka sallar nan masallaci in ka zo sai ka ga bindiga sama da 3,000.
Tab. Allah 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 ya sauka. Allah ya sauka.
Sai dai 'yan yara 'yan ƙanana wasu su ne ana cewa su yi suna kiya, wasu ana masu duka kamar masu shekara 10 abin da ya kai 15 in sun ka kiya kaga kada duka muna ma.
Shikenan.
Muna da masallacin Juma'a, muna da wanda ba na Juma'a ba, komi muna yi, mu har rayuwar mu lahiya lau, don dai kawai muna tausaya ma mutane talakawa na karkara, Hausawa haka manoma. Wala da shi ɗaya ne, amma in ban da wannan muka wannan tausayi mu ba abin da ya shahe mu, wala lahiya lau.
Shikenan. Allah ya sa a sasanta, Allah ya sa a sasanta.
Amin. To in kuna ba da shawara ai sasanta a kai, amma in kuna faɗin wasu ba ku faɗin wasu kan ba a sasanta.
Babu, mu kowa aikinmu shine mu yi masa adalci, mu faɗi abin da yake damunsa.
To gaskiya ku rinka hilla ni adalci, don mu sai mu ce wallahi har da ku ba ku yi muna adalci, saboda in an kai muna abu ba ku faɗi, amma Sai a yi wani abu guda mu ji an yi wata ana faɗi ne.
To na fahimta.
Eh.
Ya da Allah waɗannan masu aikin zinarin a basu su ci gaba da sana'arsu.
A zan ba su dai su ɗauki kayan su in Allah ya yarda.
To shi kenan, da Allah a basu.
A za a ba su, amma aiki kan kaga wani na iya biyo su ya taho, ba mu san mina ne ba, kaga ba mu barin.
Amma in sun zo su kaɗai ai za su iya zuwa su ci gaba da harkar su ko?
A in su kaɗai ne Hausawan su za su iya tuwa su yi.
Shi kenan ya haɗ. Idan akwai wani abun da ya taso ma yi magana, tun da layin ka dai ana samun kawai na lokutan ko?
Eh, irin da safe ƙarfe 9 zuwa yanzu duk ana samu na.
To shi kenan. To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a yankin.
To amin, sai da juna.
Yawa, assalamu alaikum.
To yan uwa, kamar yadda muka gaya muku a cikin wannan zantawa akwai gaɓuɓuwa masu matuƙar muhimmanci, na ce mu sanya alamar tambaya akan inda ya ce zai bar manoma su yi noma. To guri na gaba inda yake cewa wato ko ya hana a ɗebi a haƙi ma'adanai, ya hana su su ɗauki kayayyakin su har sai da ya sanya musu sharaɗi. Daga cikin gaɓuɓuwan da za mu yi magana akai waɗanda ya kamata mu duba shine dalilan da yasa suke yin ta'addanci akan Hausa, al'ummar Hausa mazauna gari da wasu daga cikin Fulani mazauna gari. Za mu yi magana akan waɗannan filla-filla a taƙaice insha Allahu ta'ala. Amma abubuwa biyun farko, na ɗaya cewarsa zai bar manoma su yi noma da cewarsa shine hana haƙar ma'adanai, wannan yana nuna maka cewa kamar babu hukuma a ƙasar mu Najeriya. Bayan da za a yi ƙasar da take da zababben shugaba da mataimakin shugaba, take da sojoji, take da 'yan sanda, take da jami'an tsaro kala-kala, wani mutum wanda ba gwamnati bane ya fito ya bugi ƙirji ya riƙa cewa ya ba da dama a yi noma. Kaga kenan tun a baya shi ya hana. Iya shekarun da aka yi a jihar Zamfara wasu yankuna ba a yin noma, kuma hukuma tana gani waɗannan bayan Allah su ne suka hana. Kaga kenan yanzu su ne gwamnati, ba zaɓaɓɓiyar gwamnati wacce aka rantsar ba a wajen su fa. Domin kuwa gashi yana ikirarin cewa zai bari a yi noma, kamar ka ce shine shugaba, kamar ka ce babu wani shugaba a wannan ƙasar sai waɗannan 'yan ta'adda ɗin. Babu wata ƙasa da take da shugaba mai cikakken iko da za a fito a yi irin wannan kalamin ba tare da ta ɗauki mataki ba. Domin shi kansa wannan kalamin da ya furta rashin kunya ne. Ƙarshen reni da za a yi wa hukuma kenan, wani wanda ba gwamnati ba ya fito ya riƙa cewa wai zai ba da dama a noma. Kaga kenan hukuma ba ta da wani abu da ta isa ta yi, shi yake da dama, shi yake da faɗa a ji. Haka cewarsa masu haƙar ma'adanai sai sun je sun nemi wato ɗan jarida Nasir El Hikaya ya musu bayanin dalilin da yasa ba a faɗin adadin mutanen da aka kashe musu, sannan ne zai ba su dama. Wannan ma yana ƙara nuna ma diramar da ake yi a cikin wani abu. Akwai comedy sosai a cikin matsalar tsaron Najeriya. Ta za a yi ɗan ta'adda ya nemi wani mutum da yake zalunta ya ce wai ka nemi ɗan jarida ya fito ya mana bayani? Ina gwamnati take? Ta wace hanya suke communication da 'yan jarida ɗin? Hanyar da suke communication can da service nan ba service. Ina ministan sadarwa? Ina ministan sadarwa? Ina hukumomin leƙen asiri waɗanda suke da alaƙa da duk abin da ya shafi hanyoyin sadarwa suna ina? Irin wannan tana faruwa a ja baki a shiru. Ba shakka dole mutane su riƙa cewa an san inda 'yan ta'adda suke, kawai an sa musu ido ne, an ƙyale su ne suna yin abin da suka ga dama. To abu na uku shine abin da ya ambata dalilin da yasa suke yin wannan abu. Mun ji cewa ya ambaci cewar asalin rikicin shine yanda ake ƙwace musu gonaki, in sun je gari ma ko masallaci ma wani lokacin ba a barin su su je, sai a kama su a daure, ana wulaƙanta su. Hakan ne yasa su ma suka hana shiga jeji, tunda an hana su shiga gari bari su hana shiga jeji. Duka dai yana alakanta abin da rikicin kabilanci. To ba shakka wannan gaba ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata a mai da hankali akan ta, a dube ta da kyau da idan basira. Idan ban manta ba, mun kawo muku shirye-shirye, mun kawo muku zantawa da aka yi da wasu daga cikin Fulani da wasu ma daga cikin mazauna waɗancan yankuna, da irin maganganun da Dr. Ahmad Gumi ya yi akan waɗannan matsaloli na yaƙi da Fulani. Idan muka duba za mu ga cewa tun asalin fitina ɗin, kamar yadda suka ambata, ba ta rasa alaƙa da zalunci. Wato zalunci ne ya haifi wani zaluncin, dama haka lamarin zalunci yake. Tun farko zaluntar Fulani shine tushen waɗannan matsaloli. 'Yan banga da ake faɗi sun yi abubuwan da na rashin kyautawa ne. Mun ji labarai mafi muni waɗanda suka riƙa fitowa irin yadda ake kama Fulani a yanka, har da wani yaro da muka gani wanda suka yanke masa al'aura, da wanda aka ko yanka masa shi ɗin ne dai aka yanka masa makogaro sai da ya zama ya zama kurma. To irin waɗannan abubuwan na rashin kyautawa dole ne ba za su haifi ɗa mai ido ba. Dole shi zalunci, al-zulmu yuntiju zulman ba'dahu ko kuma akbara minhu. Ka'idar zalunci ce, duk inda kaga an yi zalunci to fa wutar zalunci tana ƙara rura wutar wani zaluncin wanda ya fi wancan. Domin duk wutar ɗaukar fansa tana ruruwa ne daga me? Daga zalunci. Wanda ya zalunci na farko An zalunce shi, yayi zalunci, to za a ɗauki fansa sama da yanda yayi. Suna cewa albadi huwal azlam, wanda ya fara tsokana shine babban azzalimi. To ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi, za a masa abin da sama da abin da yayi. To da haka shi ma sai ce bari in rama sama da abin da aka mini. To wannan shi yake janyo gaba wacce za ta ɗore tsawon shekaru. Idan muka duba tarihin yaƙuƙuwa tun a lokacin jahiliya da lokacin musulunci, za mu ga cewa masifar yaƙi wanda ya ɗore yawan tsawon shekaru ta samo asali ne daga zaluntar wasu mutane, kuma wutar ɗaukar fansa ta ci gaba da ruwa tsakanin ɓangarorin guda biyu, aka yi ta kashe-kashen da Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka salwantar ta dalilin wannan. To kaga kenan matsalar Hausa, wato kabilar Fulani da ke kai hari cikin gari suna kashe Hausawa mazauna gari, su kashe Fulanin ma mazauna gari, tunda mun ji ya ambaci cewa su kansu Fulani mazauna garin suna kai musu farmaki, bai karyata ba lokacin da El Hikaya ya tambaye shi, domin a ce wasa da su ake haɗa baki ake yaƙar su. Abu ne da za a iya warware shi cikin sauƙi. To amma tun farko abin da Bahaushe ke cewa an bar gini tun ran zane, tun farko ya kamata a yi haka ba a yi ba. Yanzu ko da an ce za a yi sulhu, to an kashe wasu mutane da yawa waɗanda Allah kaɗai san adadinsu, da sulhu tsakanin waɗanda suka yi wannan kisan da waɗanda aka kashe abu ne mai matuƙar wahala. To Allah Ubangiji ya kyauta. Da wannan muke kira ga hukuma da ta bi hanyoyin da ya dace domin magance waɗannan matsaloli. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana maganin waɗannan fitintunu. Gaba ta gaba da ya kamata mu lura da ita shine ambatan rikicin kabilanci da yake. Ƴan uwa masu kallo, a matsayin mu na masu hankali, a matsayin mu na masu bibiyar abin da yake faruwa a Najeriya, da abin da muka karanta na tarihin Fulani da Hausawa a baya tuntuntuni, domin kun ji yanda shi kansa El Hikaya yake cewa duk inda aka ga Fulatani ana sa ran mutum ne mai addini, saboda Fulani suna da tarihi tsoho game da addinin musulunci a ƙasar mu Najeriya. Kasancewar wanda ya jaddada musulunci, Sheikh Usman bin Fodi, ba Fulatani ne. To idan muka duba yadda tafiyar ta taho, an kai wata marhala da ƙarfin addinin musulunci a cikin ƙabilar Hausa Fulani har ba a iya bambance tsakanin Bahaushe da Bafulatani. Sun kusan su gauraye su zama ɗaya, sai Bafulatani ya yi fulatancinsa ake gane cewa ba Bahaushe ba ne. Kusan mun zama uwa ɗaya, uba uba ɗaya, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Duk fa ba ta dalilin kasancewar yankin mu ɗaya ko kusanci da juna ba, a'a, sai dan kasancewar gaba ɗaya muna kan addinin musulunci. To wannan haɗin kan ba zai taɓa yi wa maƙiya addinin musulunci daɗi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ake zargi yasa maƙiya suke rura wutar yaƙin waɗannan Fulani da Hausawa mazauna cikin gari. Suna so su raba kan ƙabilar Hausa da ƙabilar Fulani. Haɗin kan da suke da shi a addinance ya zama ba shi da wani tasiri. Ya zama Bahaushe zai kashe Bafulatani da sunan ƙabilanci, Bafulatani zai kashe Bahaushe da sunan ƙabilanci. Wannan rikici na ƙabilanci idan ya ɓarke tsakanin waɗannan ƙabilu guda biyu, shikenan an wargaza arewacin Najeriya har abadan abada, har zuwa ranar tashin alkiyama zai wahala a sake dawowa a ɗinke wannan baraka, zai wahala a samu gyara. Wannan ne yasa makiya suke bin ta ƙarƙashin ƙasa, suke bi iya ƙoƙarin su duk yanda za su yi sai sun wargaza wannan zaman lafiya da ke tsakanin Fulani na daji da na cikin gari da ma sauran da Hausawa da sauran ƙabilu mazauna arewacin Najeriya. Da wannan ne muke kira ga manyanmu na arewacin Najeriya, malamanmu na addini da duk wani mai faɗa aji, a yi shiga cikin abin da tsarin ta hanyar da ta dace a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. In ko aka bar abin ya ci gaba da tafiya, Allah kaɗai san irin musibar da za ta sako ta dalilin haka. Allah Ubangiji muke roƙo da ya magance mana abin da ya fi ƙarfin mu, ya gyara mana ƙasar mu Najeriya, ya kare mu daga kaidin maƙiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.